Barka da zuwa Gaskiya TV.
Yau an tashi da tsananin zafi sakamakon ranar da ta ƙwale, mutane kowa na neman mafaka a ƙarƙashin bishiya da rumfa. Ga ƙaran ababen hawa da ya cika birnin na Kano, duk da katafaren gosulo ɗin da ya cunkushe titin. Da yawa mutanen da ke cikin motocin sun galabaita da tsananin zafin rana. Amma wannan bai hana 'yan tallar dabdala ba suna yayata ababen sana'arsu. Musamman 'yan tallar ruwa, saboda yanayin zafin mutane suna buƙatar ruwa mai sanyi. Na kai duba na bisa wata farar mota mai kyawun gaske wanda da ka mata kallo ɗaya ka san mai ita ya gama wadatuwa da duniya. Wata kyakkyawar yarinya na gani kwance a bayan motar, fara ce sai dai kyawunta ba mai haske sosai ba. Kalanta irin na 'yan Ethiopia, tana da dogon hanci da manyan idanuwa. Kwance take a bayan motar tana nazarin littafi. A gaban motar direba ne. Ta ɗago kai tana faɗin, "Balarabe, ka ga abin da nake jiye mana ko? Shi yasa na ce kar mu biyo ta nan, ga shi har ina neman makara, kuma yanzu haka muna da lakca wallahi." Balarabe ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ban yi tunanin za mu samu wannan cunkoson ba." Tsaki ta ɗanyi tana faɗin, "Wallahi sai ma ka rasa abin da yake haddasa irin wannan cunkoson a garin Kano." Ba tare da ta saurari sharhin da Balarabe yake mata ba ta buɗe motar ta fice. Ta fito daidai sanda wata jar mota 'yar ƙarama ta tsaya saitinta. A hankali aka zage gilashin motar zuwa ƙasa, wani haɗaɗɗen saurayi ya bayyana, sai kuma wani da nake tsammanin abokin shi ne. Kyakkyawan saurayin nan shine matuƙin motar, kallo ɗaya za ka masa ka gano yana cikin farin ciki marar misaltuwa, don sai kaɗa kai yake, da alama waƙa yake ji kuma waƙar tana masa daɗi. Ya ɗauko kwalin Hollandia ɗin shi yana sha a hankali yana ci gaba da kaɗa kai. Yana haɗe yatsun hannunsa biyu yana bugawa. Kar ku ɗauka wannan kyakkyawar yarinyar shi take kalla, a'a, ko kaɗan hankalinta baya kan shi. Ji ta wani abu ya daki ƙirjinta, da sauri ta kalli ƙirjin nata. Ta kuma bi jikinta da kallo don ganin yadda yogurt ya mata kaca-kaca da baƙar jallabiyar da ke jikinta. Ta mai da kallonta ga motar don ganin wanne wawan ne ya yi mata wannan aikin. Sai ta ga mutum yana kallonta yana tuntsira dariya har da dukan sitiyari. Ɗayan saurayin da ke gefensa ya ɗago yana kallonsa, ya ce, "Kai malam, lafiya kuwa? Kana ta dariya kai ɗaya sai ka ce shafar aljanu." Cikin dariya ya nuna masa Yasmin da ke tsaye tamkar gumki tana kallon ikon Allah. Tana mamakin wannan wani irin shashashen mutum ne ya yi mata abu amma ya tsaya yana nuna ta yana mata dariya. Masa'udu ya ce, "Amma kai dai ɗan iska ne Nawaf. Ya za ka ɓata yarinya ka kuma ringa yi mata dariya? Ka san ko wace ce wannan yarinyar? Kallon lambar motar da ta fito fa." Nawaf ya galla Masa'udu harara yana faɗin cewa, "Ai ba na ce ta zo gaban mu ta tsaya tana mana iyawa ba. Kuma da kake cewa in kalli lambar motar ta, to sai me idan na kalla?" Duk abin da suke faɗi Yasmin tana jin su. Don haka sai zuciyarta ta ƙara tunzura, cikin masifa ta isa wajen motar su tana faɗin, "Kai wawa wanda bai san darajar mutane ba, shin ko baka ga abin da ka yi mini ba ne?" Cikin fushi ne wasu ya kalle ta yana faɗin, "Ke waye wawan?" Ita ma cikin tsiwa ta ce masa, "Kai mana, ko wannan ya ma kaɗan sai na haɗa da mahaukaci dan na ga kana da ƙaramar ƙwaƙwalwa." A fusace buɗe motar ya fito ya yanka mata wani kyakkyawan mari, ji kake wani tas. Duka hankalin mutanen gurin ya dawo kansu, musamman 'yan talla. Ta dafe kunci tana kallon sa, sai ta ɗaga hannu da niyyar wanka masa mari. Da sauƙi ya riƙe hannun ya murɗe. Ta ce, "Kai ƙaramin ɗan iska, ka sakar min hannu." Hannu ya ɗaga zai ƙara sake marinta. Sai Masa'udu ya shiga tsakaninsu. Ya ce, "Haba Nawaf, ya za ka mata laifi kuma ka ringa dukanta?" Cikin masifa ya ce, "Dalla malam, ni baka ji rashin kunyar da take mini ba ne ko kai kurma ne?" Mutane sai kallon su suke. Masa'udu ya ce, "Haba Nawaf, ka san dai fuskar ka sananniya ce, don me zaka aikata haka?" Nawaf ya ja tsaki yana faɗin cewa, "Duk ɗan jaridan da ya fasa faɗi a duniya abin da na yi, ba tsoron Allah. Ko kuma dan kawai 'yan jarida ina tsoron kar su yayata ni, sai na tsaya 'yar ƙaramar yarinya ta ringa yi mini rashin kunya." Ya juyo gare ta yana nuna mata yatsa yana faɗin cewa, "Ke kuma ki rubuta ki ajiye, sai na nuna miki na fi mahaukaci hauka." Yasmin ta ja tsaki tana faɗin cewa, "Ni kuma wallahi sai na nuna ma ni ke maganin mahaukaci duk mahaukansa." Aifa ya sake harzuƙowa zai mare ta, Mas'ud da ke tsakiyarsu ya kare su yana faɗin cewa, "Wai ku me haka? Da Allah wai ba ku ganin kallon da ake muku ne? Gashi duk kun tare mutane hanya." Sai a sannan Nawaf ya lura gaban su ba kowa, duk tarin gosulan nan ya ɓace. Sai dai mutanen da ke bayan su suna ta danna musu hon. Balarabe da tun ɗazu yake ba Yasmin haƙuri, ita kuma ta ƙi sauraron sa. Ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ki zo mu tafi, kin ga kin makara." Harara ta watsa masa sannan ta ja tsaki. Masa'udu ya ce, "Please Hajiya, ki yi haƙuri, kin ga a titi muke." Juya ta yi ga motarsu don ganin kallon da ake mata. Amma wallahi ta yi alwashin duk ranar da ta sake gamuwa da guy ɗin nan sai ta nuna masa cewa shi ƙaramin ɗan iska ne wallahi. Shiga motar ta yi tare da cewa direba, "Maida ni gida." Cikin tsoro ya ce, "To Hajiya, makarantar fa?" Cikin masifa ta ce masa, "Ni yanzu gida na ce ka maida ni, ba ca ne kai mun dogon surutu ba." Yi haƙuri Hajiya, Allah huci zuciyarki. Ta tanka masa ba domin zuciyarta sai ta farfasa take. Babu abin da take tunawa sai wulaƙancin da guy ɗin nan ya mata. Tun kafin ya yi fakin ta yi waje da gudu ta shiga gida. Ku Kun san abin da ya bani mamaki? Gidan da yarinyar ta shiga, da ka gani ka san gidan talakawa ne. Ba za ka taɓa tunanin yarinyar da motar 'yan gida guda ba ne. To kuma dai me, mu je a gaba mun sani. Falon tana kuka, wata dattijuwar mace tana zaune a matsakaicin falon. Fara ce tas mai kyawu, suna kama da yarinyar, da ka ganta ka san mahaifiyar yarinyar ce. Ta faɗa jikinta tana kuka, cikin hanzari dattijuwar ta rungume ɗiyar tata, tana faɗin cewa, "Yasmin, in jin dai lafiya, biki je makarantar ba ne?" Kuka ta ce, "Umma, ba mu tafi ba, go-slow ne ya riƙe mu." Ta ce, "To me kike ma kuka, ko go-slow ƙin ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. "To mene ne?" Umma ta tambaya. Ta share hawaye tana faɗin, "Ba wani ne ya mare ni ba." Ta ce, "Mari kuma? Me kika yi masa ya mare ki?" Tana kuka tana ba Umma labarin dukkan abin da ya faru. Umma ta shiga lallashinta tana ba ta haƙuri. Babansu ya shigo da sallama a bakinsa. Dan shi dama ya ga shigowarsu. Ya tsaya ne a ƙofa iya tambayar Balarabe direba abin da ya faru. Shafa kan Yasmin ya yana cewa, "Kar ki damu mamana, ki yi haƙuri, Allah yana tare da haƙuri. Don haka wata rana sai labari." A hankali ta ɗago manyan idanuwanta wanda suka yi jajajir saboda kuka. Ta ce, "Kar ka damu Abba, ka bar ni da shi, da kaina zan rama. Wallahi Abba sai ya raina kanshi, don na daina bari ana raina mu, don kawai muna talakawa sai kowa ya ce zai raina mu. Abba ai babu maraya sai rago." "A'a mamana, ki bar su kawai," Abban ta ya faɗa yana shafa kanta. Shiru ta yi, don ita ta san dai wallahi ko ana ruwan wuta ba za ta iya haƙura ba. Umma ta ce, "Ni dai idan tamu ce, ki haƙura kawai Yasmin, ba na son tsiwar nan taki. Idan kika yi haƙuri sai Allah ya saka miki. Ki bar mu kawai da abin da yake damun mu." Shiru ta yi bata ce komai ba, sai hawaye da idanuwanta ke zubarwa. Cikin raunin murya ta ce, "Ku yi haƙuri iyayena, shi ma Allah zai mana maganinsa, insha Allah ba zai taɓa yin nasara a kanmu ba." Abba ya share hawaye yana faɗin, "To Allah ya amsa mana addu'ar ki mamana." Suka ce amin da ita da Umma. Ɗakinta ta shiga, iyayenta suka bi ta da kallon tausayi. Umma ta za a jiya zuciya mai ƙarfi ta ce, "Lallai Yasmin, kina ganin taskon rayuwa iri iri. Allah dai ya kawo mana ƙarshen abin nan." Abba ya ce amin. Yasmin tana shiga ɗaki, wayarta ta hau ringing. Jiki a sanye ta ɗau wayar, sai dai fuskarta ta nuna alamun tsoro. Murya na rawa ta ce, "Assalamu alaikum." Ban san me aka ce a ɗayan ɓangaren ba, amma na ga idanun Yasmin suna zubar da hawaye. Sai kuma ta ajiye wayar, ta faɗa saman gado tana kuka. A ɓangaren su Nawaf kuma, sai Masa'udu ne ya ja motar saboda Nawaf ya kasa saboda ɓacin rai. Tunda ya zauna a kujerar gefen direba, ya lumshe idanuwansa masu haske, bai sake cewa uffan ba. Masa'udu ya nufi hanyar gida da su, don ya san ran 'yan maza ya ɓaci. Da ya san ko sun je inda suka yi niyyar zuwa, Nawaf ba zai sake ba saboda iya cikin ɓacin rai. Ƙofar wani matsakaicin gida Masa'udu ya yi hon. Da sauri mai gadi ya buɗe gate. Masa'udu ya danna hancin motar zuwa ciki. Ba laifi, gidan yana da ɗan kyau, kuma daga ciki babba ne. Nawaf ya fito ya nufi cikin gidan. Kai tsaye cikin gidan ya shiga, amma babu kowa a falon. Fitowa ya nufi ɓangarensa wanda bai kai girman inda ya fara shiga ba. Ya faɗa doguwar kujera ya lumshe idanu. Masa'udu ya shigo ya bi shi da kallo kawai. Nawaf ya miƙe ya shiga bedroom ɗinsa, kai tsaye bayi ya faɗa. Ba tare da ya cire kayan jikinsa ba ya sakin wa kanshi sha'awa. Ya kai tsawon minti 10 a haka, sannan ya cire kayan jikinsa ya yi wanka ya fito. Jallabiya kawai ya zara ya fito falon. Masa'udu na zaune a bisa kujera mai zaman mutum biyu. Idanunsa na saman TV yana kallo. Nawaf ya ƙaraso ya zauna ba tare da ya yi wa Masa'udu ɗin magana ba. Shi ma Masa'udu ɗin bai tanka masa ba, don ya san yau ran mazan a ɓace yake. Juya yi da niyyar ran kallonsa, aiko suna ido huɗu. Masa'udu ya kwashe da dariya. Nawaf ya ɗago yana hararsa. Ya ja tsaki tare da ɗaga gorar ruwa yana kwankwaɗa. Har sannan Masa'udu yana ta dariya. Cikin masifa Nawaf ya hayayyako yana faɗin, "Talla malam, miya haka, za ka wani tasa mutane gaba kana musu dariya." Masa'udu ya ce, "A, ka ji mun mutum, ina ruwanka da dariya ta, ko ka ji na ambaci suna?" Ya ce, "Amma wallahi bro, gaskiya kun dace da yarinyar nan." Wata uwar harara ya sakar masa ba tare da ya tanka masa ba, ya miƙe ya fice. Shi kuma Masa'udu ya ci gaba da dariyarsa yanda ka san mahaukaci. A nan muka kawo muku ƙarshen kashi na ɗaya. Ku kasance da ni a gobe da yardar Allah inda zan kawo muku kashi na biyu.